السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أشهد أن لا
Barkamu da saduwa da 'yan uwa musulmi a daidai wani lokaci a kuma wani rana ta Juma'a, wadda take rana ce babba da ake yawaita salati taslimi ga fiyen halitta annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أشهد أن
A wannan rana za mu kawo muku fassara khutba kai tsaye ta Fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad al-Juhani, wanda shi zai jagorance mu a wannan rana mai albarka.
محمد
Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala muna gamdakatar, Allah ya datar da mu, Allah ɗaura mu akan turba ta daidai. Muna roƙon Allah ta'ala kuma tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana rayuwar mu, ya ba mu alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira. A yau ta salati taslimi da fiye halitta annabin tsira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan rana, domin samun wannan albarka ɗin da kuma wannan arziki wanda duk wanda yake salati yake samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. Muhammad ibn Ahmad ba Sa'ad kenan ke kammala kiran sallah a daidai wannan lokaci, yayin da kuma muke dakon fara khutba daga Fadilatu Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika ma wannan al'umma shari'o'inta na musulunci, ya farlanta ma masu iko a cikinsu aikin hajjin ɗakin Allah mai alfarma, ya kuma haɗa wannan aiki tare da baiwarsa da kuma lada mai girma.
وفرض على على ذلك
Ya yi alkawali ga wanda aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi sabo ba, cewa zai fita daga wannan aikin nasa na wannan aikin hajji daga zunubinsa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Wannan shine ake ce ma hajjil mabrur, wanda Allah bai sanya mata wani aiki na lada ba face samun aljanna, gidan aminci. Ina gode ma Allah, na kuma shaida lalle cewa annabi Muhammadu, na shaida kuma cewa shi Allah shine al-Malik al-Quddus salam. Na kuma shaida lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya fi kowa sallah da hajji da azumi da kuma azumi. Tsira da minci ƙara tabbata a gare shi da sahabbansa zaɓaɓɓu masu karamci da tabi'ai da kyautatawa ma dama dare da yini da kwanaki suna gudana, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ina muku wasici ya ku musulmai alhazin ɗakin Allah mai alfarma da jin tsoron Allah azza wajal da bibiyar al'amuransa a ɓoye da kuma bayyane, domin ku kuna cikin ƙarƙashin kulawarsa kuma masu ƙasƙanta da kai zuwa ga abinsa. Ba mai kubucewa ko mai kaucewa da makoma sai zuwa gare shi. Ku ji tsoron Allah cikin ayyuka da manganu, ku yi riƙo littafin Allah da kuma sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu akwai sa'ada da ɗaukaka da kuma rabauta. Ku sani cewa lalle Allah yana sanin abin da yake cikin zukatanku kamar yadda yake sanin abin da yake bayyane gare ku. Ba wani abin da yake ɓoyuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah ya yi baiwa ga al'ummar ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tasliman, ya shirye da su zuwa ga hanya ta gaskiya, ya haskaka masu hanyoyi na rabauta.
Ya kuma sauƙaƙe musu hanyoyi na alkhairi da sabubba na sa'ada. Allah ya buɗe musu ƙofofi na sa'ada da raja'i. Babu lokaci da na lokutan alkhairi face wani mafi alkhairi ya biyo bayansa. A wannan kwanaki za mu ga mashair na musulmai suna ƙara motsuwa saboda haɗuwar ɗakin Allah mai alfarma domin sauke umararsu da hajji da ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi sallam taslima. Ina roƙon Allah sauƙaƙawa a cikin tafiyar da kuma jin daɗi a wajen zamansu. Muna roƙon Allah kuma da mu da su ta zama muna da karɓaɓɓe aikin hajji da kuma aiki karɓaɓɓe da kuma sa'ayi abin godiya. Ya ku al'ummar musulunci, daga rahamar Allah azza wa jalla akan al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya sanya aikin hajji ta zama wajibi so ɗaya a rayuwa akan kowane musulmi baligi ga wanda ya samu iko akan haka. Ya zama wajibi kuma ga duk wanda yake son aikin haji ya kuɓuta daga dukkan wani abu wanda ba niyyar saboda Allah ba ce, ya sanya kuma aikinsa ya zama daidai da sunnar annabi Muhammad wa ala alihi wa sallam, kuma ya zaɓi wannan ciyarwar da zai tafi da ita da guzuri ya zama da halal ne, kuma kare takura wa kansa, domin Allah tsarkakakke ne, baya karɓar wani aiki sai tsarkakakke. Don haka wannan shine mafi girma ga lada. An rawaito daga Hakim, Allah ƙara masa da daga hadisin Ummul Mu'minin, Allah ƙara mata daga babanta Hafsa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata a umarta cewa kina daidai da ladaki a wajen tafiyarki da kuma ciyarwa da kika yi. Hakim da Daraqutni suka rawaito na hadisi. Da haka ya kai alhaji, ina maka nasiha keɓantacciya, kai ikhlasin aikinka ga Allah, kar ka haɗa zuciyarka da kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Kada kuma nemi biyan buƙata in ba wajen Allah kaɗai ba tabaraka wa ta'ala ba. Haka nan kuma kada ka nemi biyan bukatunka a wajen wani wanda ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Kada kuma ka nemi biyan bukatarka ga kowa in ba ga wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba. Shine mai biyan bukatu, shine mai amsa addu'o'i, shine mai iko akan dukkanin komai. Duk wanda ba Allah ba mabukaci ne zuwa ga Allah. Allah ta'ala na cewa wane ne ke amsa addu'ar masu tsananin buƙata idan suka shiga cikin tsananin buƙata in ba Allah ba, kuma yake yaye damuwa da bakin ciki, yake sanya kuma maya a bayan ƙasa? Kuna da wani koma bayan Allah ne? Kaɗan ne kaɗai suke tuna wannan. Hakanan Allah ta'ala na cewa idan wata cuta ta same ka daga Allah, ba wanda zai ɗauke maka ta in ba Allah ba. Hakan idan yana nufin ka da alkhairi, ba wanda ya sai tunkuɗe wannan alkhairin da Allah ke nufin ka da shi. Allah yana samar da wani alkhairin ga wanda ya so a cikin bayansa, kuma shine mai gafara mai jin ƙai. Ku ji tsoron Allah kuma ku girmama mashair ɗin addu'a, kuma ku girmama al'amuransa na addu'a da ibada, musamman a wannan gari nasa da garin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi kwaɗayin samun al'amura na ikhlasi ga Allah shi kaɗai. Ku kyautata kuma ikhlasi da kuma kyakkyawar magana, kuma abin da ke daidai da sunna shine za ku samu lada da kuma sawaba. Allah, muna roƙonka imani na gaskiya da aiki na ƙwarai wanda ke karɓaɓɓe, da kuma tuba wadda ke karɓaɓɓiya, da hajji wadda ke karɓaɓɓiya, da gafara ga zunubanmu, da kuma sutura ga aibinmu, da kuma rahama ga wajenka ya Allah. Allah gafarta mai da mu da iyayenmu da dukkanin musulmai. Lallai haƙiƙa kai ne mai gafara mai jin ƙai. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, da aƙiba kuma ga masu tsoronsa. Babu kuma na shaida babu bauta da gaskiya cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle jagoran mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Allah ya ƙara salati da albarka ga annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da kuma tabi'ai wanda suka bi tabarkin suka tsayawa kan haka. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku alhazan Allah. Ku sani cewa hajji da umara suna da rukunai da wajibai da sunnoni da dubbai.
Idan musulmi ya yi ihrami, to ya shar'anta ma kansa aikin da ya zama wajibi gari sai ya cika su, kuma ya kiyaye dokokin ihrami, ya lizimci kuma ya lizimci abubuwan da suke na mahzuratul ihram. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku koyi aikin hajjin ku a wajena. Abu Dawud ya rawaito hadisi. Allah subhanahu wata'ala ya samar da wanda suke masu karantarwa da za su isa wajen kula da abin da ya shafi wannan. Akwai wanda suke da iko wajen kiyaye wannan haramain sharifain din. Lalle hakika wannan hukuma ta mamlakar Larabia ta Saudiya, Allah ɗauka ta, ta sanya ma haramain sharifain da kuma duk wani miƙati na ihrami malamai wanda za su kula da mutane, su ilmantar da su na abubuwan da suka shafi aikin hajjin su, su ɗaura su zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ta'ala na cewa ku tambayi ma'abota ilimi in kun kasance ba ku sani ba. Ina haɗa wannan maganar tawa da cewa tsari da aka kawo wannan wajen kula da baƙin Allah masu rahama, ya kai ɗan uwana alhaji, ya ki ƴan uwa ta hajiya, ku yi ƙoƙarin aikin hajjin ku da umar ku zama karɓaɓɓiya, sa'ayin ku ya zama abin godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aikin hajji karɓaɓɓiya ba ta da wani sakamako sai gidan aljanna. Imam Tabarani ya rawaito wani hadisi. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya aikin haji saboda Allah, bai yi fasikanci ba, bai yi mummuna magana ba, zai koma gidansa kamar yadda mahaifiyar ta haife shi. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi. Wannan ita ce hanyar ku ya ku alhazan ɗakin Allah mai alfarma a wannan waje mai albarka, a kuma waje wanda aka fara saukar tauhidi da kuma wahayi. Kun sauka wannan waje mai albarka, kada ku yadda ku saba ma Allah, kuma ku nemi gafar ubangijinku daga kurakuranku, Allah zai gafarta muku. Ku tuba zuwa ga Allah tuba wadda take, ku tuba zuwa ga Allah tuba take mai kyau, Allah zai karɓa muku. Ya ku bayin Allah, ku yawaita salati taslimi ga mafi alkhairin bayin nan Muhammad dan Abdullahi, tsira da mincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shirayyu da kuma sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa kiyama. Allah ka tsare alhazanmu da masu umara, ka sauƙaƙe musu hanyoyin aikin hajjin su suna masu aminci. Allah ka ɗauke muna da mu da musulmai na bala'i da cututtuka daban-daban da baƙin ciki da bala'i da jarabawa, ba wanda zai iya ɗauke su ko tunkuɗe su in ba kai ba ya Allah.
اللهم ادفع عنا
Allah ka ɗauke muna dukkan wani bala'i da cutarwa da bala'i da fitina da jarabawa wanda ba mu iya tunkuɗe muna su in ba kai ba ya Allah. Allah ka ɗauke muna kuma duk cuta ta yadda ka so kuma ta yadda kake so, kai ne mai iko akan kuma ya Allah. Allah ka ƙarfi musulunci da musulmai, ka girmama kalmar addini da gaskiya. Allah ka ƙarfafi, ka tabbatar da kuma ka miƙar da jagoranmu mai kula da al'amarinmu, Khadimul Haramain Sharifain, Sarki Salman bin Abdulaziz, da Allah ka taimake shi, Allah ka datar da shi da abin da kake so, ka yi riko da makwakwada kansa ya Allah, da albir da kuma taqwa. Allah ka haɗa shi da mutanen kirki, ka ɗaukaka addini da shi, ka ɗaukaka kalmarsa ya Allah, ka sanya kuma kalmarsa zama nasara ga musulunci da musulmai, ka haɗa kalmomin musulmai tare da shi ya ubangijin talikai. Allah ka datar da duk yarimansa da yake taimaka masa da kuma 'yan uwansa da suke taimaka masa da abin da zai zama maslaha ga gari da bayi. Allah ka saka masa mafi alkhairi da musulunci da musulmai. Allah ka datar jagoran musulmai wajen aikin littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka sanya su zama rahama ga bayanka muminai, ka haɗa kalmominsu akan gaskiya ya ubangijin talikai. Allah ka tsare garuruwanmu, mamlakat Arabiyya ta Saudiya, da zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta da jagorinta da sojojinta da sauran garuruwa na musulmai. Allah muna neman tsarinka daga fushinka akan yardarka.
منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت
Allah ba za mu iya kirge yabo zuwa gare ka ba, kai ne kake yabon kanka da kanka. Allah kar ka kama mu da mummunan aikin mu ya Allah, ko aikin da wawaye daga cikin mu suka aikata. Allah ka tsare mu daga dukkan wani al'amari wanda zai taimake mu kuma zai karfafe mu ya Allah. Allah ka taimaki musulunci da ma'abotansa a ko'ina suke. Allah muna neman gafara ka, kai ka kasance mai yawan gafara ne. Allah muna neman gafara ka, ka kasance mai yawan gafara, ka saukar mana da mamakon ruwan sama ya Allah. Allah ka shayar da mu ya Allah, ka shayar da mu ya Allah, ka shayar da mu.
Allah, mu halitta daga cikin halittunka, karka haramta mana abin da ke wajenka na zunubi saboda falalaka. Allah, ka gafarta mana, kai ne mai jin addu'a, kai mana tuba. Allah, kai ne mai tuba ga bayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilati Sheikh Dr. Abdullah Ibn Awad Al-Juhani ya tsaya da wannan kutuba da ya gabatar muna, wadda ta shafi maraba da bakin Allah, baki wanda suka shiri da harama domin aikin hajji da umara da kuma ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah muke roƙo ya ba mu nasara gagarima. Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu alkhairai waɗanda ba su da iyaka. Saninmu ne cewa aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunai na musulunci waɗanda addini baya cika sai da su, kuma baiwa ce da Allah ta'ala ya bayansa, ya ba su addini, kuma ya faɗi abubuwan da za a yi a cikin addinin don su ƙara ma mutane kusanci zuwa ga Allah. Wannan aiki na hajji rukuni ne na biyar daga cikin rukunai na musulunci. Allah ya shar'anta shi ga wanda ya samu iko, kuma rahamar Allah ya sanya shi ya zama wajibi sau ɗaya a rayuwa. Ba a farlanta shi da wajabta shi duk shekara ba, balle mutane su ga cikin takura da kuma tsanani, ya zama kowa dole sai ya je. Shi karan kansa wannan rahamar Allah ce. Sannan rahamar Allah ce ba a ayyana shekarar da dole sai ka je ka yi ba, wanda in baka samu ikon yi ba ya zama cewa ka kafarta ba. Shi yasa Allah ta'ala ya mai da abun a matsayin istiba'a, samun iko. Da haka wanda ya samu iko ya aikin hajji ya rabauta rabauta wadda ba ta da iyaka, domin shi aikin hajji dalili ne na cikar imanin mutum da cikar addininsa da kankar zunubai, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari cewa wanda ya aikin hajji bai fasikanci ba, bai yi rafasu ba, zai koma garinsu yana kamar wanda mahaifiyarsa ta haife shi baya da zunubi ko guda ɗaya. Da haka wannan ta goma shi da alkhairi da Allah ta'ala ya sanya a cikin aikin hajji
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Abu ne mai tasirin gaske,
إن هذا لفي
abu ne wanda kuma yake ɗauke da alkhairi da yawa cikin shi,
إبراهيم وموسى.
Wanda kowane bawa yake kwaɗayin samun shi, kuma ya zama wannan shi ne babban jigo gare mu, babban alkhairi, babban lamari wanda kowane musulmi zuciyarsa take kwaɗayinsa.
الله لمن حمده.
Kowa na kwaɗayin ya suke kansa a wannan waje, kowa na fatar ya samu ziyarar ɗakin Allah mai alfarma, imma aikin hajji, imma aikin umara, imma ziyara ta ibada. Wannan alkhairi bai da iyaka, kuma alkhairi ne wanda kowane musulmi yake neman zuciyarsa a wannan wajen, domin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta ƙunshi haka, cewa ya Allah waje al'afidatan nas, Allah ka sanya zukatan mutane tahuyi ilaihi, ta zama tana da buƙatuwa zuwa ga wannan waje domin samun wannan alkhairi din.
الحمد لله رب
Dukkan wanda Allah ta'ala ya datar da shi da gamdakatar, ya datar da shi da wannan alkhairin, to lallai hakika ya rabauta,
الرحمن الرحيم إياك وإياك نستعين.
Rabauta wadda ba ta da iyaka.
اهدنا الصراط المستقيم.
Shine abin da kowane musulmi yake nema, kowane bawa yake fafutuka don ya ga ya samu alkhairin duniya da alkhairin lahira.
الذين أنعمت غير
Da haka ya ku bayin Allah,
آمين.
mu zage dantse, Mu ci gaba da neman alkhairai a wajen Allah
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية
da samun nasara wadda ba ta da iyaka. Wannan alkhairin shi zai ƙara mana farin ciki da kwanciyar hankali da samun aminci tsakaninmu da Ubangijinmu. Wanda yake da iko bai aikin hajji, za ka ga natsuwa a tare da shi,
جارية
za ka ga alkhairi yana ƙara yawaita a rayuwarsa.
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة
Akasin haka kuma wanda yake dama zuwa aikin hajji bai je ba, ga lafiya, ga wadata,
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء
amma bai je ba, to wannan akwai tuhuma ta addini a kansa. Sannan babban al'amari shine aikin hajji ta zama saboda Allah,
كيف رفعت
ko umara ta zama saboda Allah, ba don burgewa ba, ko neman suna, ko neman a ce duk shekara sai na je, ai ba ta wuce ni.
نصبت
Wanda wannan ya aikin banza, ba shi da lada a wajen Allah, saboda yana yi ne saboda mutane.
إلا من
Abin da aka fi so ga aikin hajji da umara, in ma kana iya ɓoyewa to ɓoye, kada mutane ma san kayi.
تولى وكفر الله العذاب
Domin al-Imam al-Qarafi yana cewa da Allah subhanahu wataala ya magana aikin hajji da umara, sai jingina su zuwa gare shi, ba aikin kowa ba ne, aikin sa ne.
إيابهم
Yace wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajjin ku da umarku saboda Allah. Ba ta buƙata a yi ma wani, ko neman yardar wani, ko neman burgewar wani, ko yabawar wani, ko ma waye shi, baya da haƙƙi a cikin aikin hajji, baya da haƙƙi kuma aikin umara na Allah ne.
الله لمن
Wanda ya umara ko aikin hajji saboda a yaba masa ko a dinga ƙirga mai cewa bai taɓa yankewa ba, to ya sani cewa ya yi hajijiya ne, ba aikin hajji ba. Haka na ba umara yi ba, ba shi da lada akan wannan, duk ya rusa ladarsa ga mutane. Domin aikin hajji shi kaɗai ƙunshi waɗansu rukunai wanda ba kowace ibada ba ce ta ƙunshi wannan ba. Aikin hajji baya yiwuwa sai da gangar jiki, baya yiwuwa kuma sai da dukiya. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. To duk ibada da ka gani, in ma ta zama ta gangar jiki kawai zalla, ko ta zama ta dukiya zalla. Azumi ibada ce ta gangar jiki zalla, sallah ibada ce ta gangar jiki zalla, zakka ibada ce ta dukiya zalla, sadaka ibada ce ta dukiya zalla. Amma aikin hajji ya haɗa dukiyar da kuma gangar jiki, wanda wannan na nuna muna tasirin aikin hajji da ƙunsar abubuwa da yawa da ta yi wanda mutum ba zai iya kauce musu ba. Da haka akwai buƙatuwa ga bayan Allah zama cewa sun girmama lamarin da suke cikinsa, kuma sun ɗauki abin da muhimmanci ta hanyar za su nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan lokaci fadilatu Sheikh Dr. Abdullah bin Awad Al-Juhani yake yin sallama da kuma a kammala wannan ibada da muke fatar Allah subhanahu wa ta'ala karɓa mana da mu da su gaba ɗaya. Alhazanmu Allah ta'ala ya karɓa musu aikin su, Allah ya sa a yi aiki karɓaɓɓe kuma a cikin sauƙi. Ku sani kuma ba a yi aikin ibada sai da tsari, a yi ikhlasi, a tabbatar da ikhlasi a cikin aikin, domin Allah ta'ala ya karɓa, kada zama an yi wasa da dukiya kuma an ɓata lokaci, kuma Allah ta'ala ya mutum azaba akan wannan. Ubangiji muna roƙonka Allah ta'ala ka ba mu alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira. A madadin wannan tashar ta damu da ku, ni da fasa na gabatar muku Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.